Masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Wutar Daji, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Third Eye Africa TV da ke watsa shirye-shiryen sa akan tauraron ɗan adam na NTA Star Times da ke lamba 146 da kuma tauraron ɗan adam na NigComSat da ke lamba 12589. Haka kuma ana kallon shirin a Free TV har ma da gidajen rediyon S Radio da ke nan birnin tarayya Abuja da kuma Unity FM da ke Jos, sai Caliphate FM da ke Sokoto da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi, sai Bayero FM da ke birnin Yawuri. Sannan ana kallon shirin kuma a Albarka FM da ke Bauchi. Shirin Wutar Daji dai shiri ne da ke dubawa tare kuma da yin dogon nazari akan al'amuran da suka shafi tsaro da kuma cin hanci da rashawa a Najeriya da ma nashiyar Afirka baki ɗaya, domin yin sharhi akan nasarori da ƙalubale har ma da irin matakai da ake ɗauka domin ganin an samu nasara wurin yaƙi da cin hanci da kuma yaƙi da matsalolin tsaro a nashiyar Afirka baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, za mu fara ne da wato yunkurin da Majalisar Dattawan Najeriya ta yi wajen bayar da wa'adi na kimanin makonni 3 domin bayar da ba'asi ga kamfanin man fetur na ƙasa akan kuɗaɗe da suka ɓace kimanin naira tiriliyan 210. Hakan kuwa ya zo daidai lokacin kuwa da Majalisar Wakilan Najeriya ita ma ta yi barazana wani ganin an kame gwamnan babban bankin Najeriya kan wasu kuɗaɗe da suka kai kimanin tiriliyan 5.2 da suka yi ɓatan dabo. Shi kuwa ofishin jakadancin ƙasar Amurka a Najeriya ya fitar da wani rahoto ne wanda ya nuna cewa gwamnonin jihohin Najeriya suna amfani da maƙudai wato biliyoyin kuɗaɗe wajen gine-ginen gidajen wato gwamnati har ma da sauran gine-gine suka shafi gadoji da sauransu, waɗanda suke da ƙarancin tasiri ga mafi rinjayen al'umma a Najeriya. Hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta sallami wasu mutane kimanin su uku waɗanda aka tsare su ba bisa ƙa'ida ba kan zargin da aka yi musu da hannu a kan kisan da aka yi wa wasu makiyaya, waɗanda kuma aka yi zargin cewa 'yan ƙungiyar IPOB ne da ƙungiyar nan ta tsaro ta sa kai da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya. A yau kuwa a cikin shirin muna tare ne da Yusuf Zango, wanda tsohon babban edita ne na kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN, sana kuma Madina Dauda, wacce ce shugabar wato wakilan muryar ƙasar Amurka a Najeriya. Sana a kusa da ita kuma akwai Dahiru Hassan Kera, wanda ɗan jarida ne kuma mai harshe akan al'amura ne yau da kullum. To amma haka mun duma cikin shirin gadan-gadan a nan nake cewa ku kasance tare da mu domin jin wasu daga cikin ra'ayoyin 'yan Najeriya a game da irin matakan da ake ɗauka wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma badakalar da ake aikatawa, musamman a ɓangaren albarkatun man fetur a Najeriya.
To, ra'ayina dai, abinda wannan 'yan majalisu suka ɗauka abu yana da kyau. Tuntuni abin da ya kamata a yi shi kenan. Sai da yanzu to abin da za mu yi, Allah ya ba su iko a yi wannan abu. Saboda bayan da za a cire wannan kuɗaɗen kuma aikin da za a yi ba a ga wani abin da za a yi da wannan kuɗaɗen ba. To ni dai a nawa ra'ayin, wannan matakin da aka ɗauka mataki ya yi kyau.
Eh to, irin wayannan za mu basu da Allah, Allah zai saka mana don sun rige sun cutar da mu.
Ni inda EFCC gaskiya su faranta min zuciya, su faranta min rai. A ni ɗan ƙasar Najeriya, ina son duk inda duk wani saƙo, wani lungu da suka ga cewa eh an ɓoye kuɗi ko kuma an ci kuɗin al'umma ko kuma wani ya ɗauki kuɗin ya zanna a kai yanda aka saba yi dai, na san manya ke yi, inda za su iya su je su samo su bulluƙo ko ma ina ne kuɗin yake, a samo shi, a zo a taimaka ma talakokin Najeriya, hanyoyi ko ta ina, asibitoci, makarantu. Idan ka shiga ƙauyuka da yawa a nan Abuja, za ka ga cewa makarantu da yawa ba kwano, ba kujeru, asibitoci kuma za ka ga cewa ba ma likitoci, saboda wahalan da ake samu a ƙasar na ga wasu likitocin ba sa ma ƙasar nan gaba ɗaya, duk sun bi sun bar ƙasan.
Sun yi gaskiya game da sun ba da hukuma a bincike wayansu masu cin hakkin mutane.
Gaskiya baban shi ba mu ji daɗi ba. Gwamnati ya doka kuma mu ji daɗi. Manomai ba ruwa ba wuta, muna sha wahala ba yau ba.
To gaskiya ni ina gan wannan karan, ni ban ina ga dai wannan karan ne don gaskiya tsakani da Allah, inda har an daɗe ana hakan, to ba da ba mu iso inda muke ba yanzu.
To yanda aka baka aikin nan, kai aiki tsakaninka da Allah kowane ɓangare kake. Saboda da gaske aka baka kai aiki wa al'umma, kuma ka shiga gwamnati ba tare da za ka yi wa al'umman ƙasa aiki, kuma an baka kuɗi ka cinye, kaga hakan ba abu ne mai kyau ba.
To madalla, Ɗahiru, bari fara da kai akan abin da ya shafi yadda Majalisar Dattawan Najeriya wato ta bayar da wa'adi na kimanin makonni 3 kacal ga kamfanin man fetur na ƙasa don ganin cewa ya bayar da ba'asi akan kuɗaɗe da suka kai naira tiriliyan 210 wanda aka tabbatar da cewa sun yi ɓatan dabo ko kuma ba a iya ba da rahoto ko kuma cikakken bayani a kansu ba a game da rahoton da aka fitar na mai bincike na ƙasa na kimanin shekaru da dama a Najeriya. To wannan wa'adi da majalisa ta riga ta baiwa shi kamfanin man fetur na ƙasa wanda yake ya kasa bayar da ba'asi a game da duk kiraye-kirayen da aka yi mar a baya. Kana ganin akwai wani abu da zai canza, akwai wani abu da za a yi zai kasance wato yaƙi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa kenan koko?
Malam Aminu, wannan abin da yake faruwa, musamman abin da ya shafi cin hanci da rashawa a Najeriya, abu ne kusan kullum mu dai ba za mu gaji gaya musu gaskiya ba, kuma ba za mu gaji da fatan cewa za a samu wani lokaci da cewa wannan abun zai tsagaita ko kuma za a samu canji ba. Amma gaskiyar magana shine kusan kullum maganganun da ake cewa an gayyaci wannan, ana binciken wannan, za ka samu cewa haka tafiya take tafiya, cewa zai wahala ka ga cewa an hukunta wani. Abin da ya sa nake wannan magana, Malam Aminu, wannan baɗakala da ake a shi babban kamfanin matatan man fetur ɗin nan ba yau aka soma shi ba. Domin idan baka manta ba, kusan kullum kowace shekara, shekara ɗaya biyu, ko shugaban ƙasa in ya zo, matatun da muke da su a Najeriya ɗin nan kullum sai a ce za a musu aiki, wato za a gyaggyara su, ko kuma hanyoyin da suke kai mai a matatu ɗin nan sai ka ji ana cewa an fidda kuɗi, maƙudan kuɗi za a gyara. Kuma kullum matatun nan har yanzu kullum a ce an gyara, a'a ba a gyara ba, an gyara sun ɗauke da sauransu. Kuma babu mutumin da yake ɗaga kara cewa ina kuɗin da aka ware cewa za a gyara ɗin, tun da gyaran bai yiwu ba. Waɗannan kuɗin da aka sata, Malam Aminu, ko kuɗin da aka cewa sun yi ɓatan dabo, a Najeriya ne dama ake haka kuma a ce ruwa ta sha. Domin a Najeriya ne a ce ma maciji ya ci kuɗi ko waye da sauransu, ko gara ya ci kuɗi da sauransu, duka mun gani, kuma ba mu ga wanda aka hukunta cewa ya tafi prison saboda cewa ganganci. Domin a ƙasan da suka san me suke kuma suka san ko kuma suka jajirce na faɗa ko yaƙi da cin hanci da rashawa, cewa ka fito ma ka ce maciji ya ci kuɗi tukunna, shi ma ya kamata ya zama laifi ne da ya kamata ya kai ka gidan kaso, bare a zo a ce cinye kuɗin ko ɓatan dabo da kuɗin suka yi. Amma maganan gaskiya shine majalisar wakilai ta taɓa makamancin irin wannan gayyata ɗin, kuma har yanzu nan ba abin da ya faru, kuma akan wannan kuɗaɗen ɗin ne. Yanzu waɗannan majalisar dattawa su ma idan suka yi gayyata, in an zo ɗin duk abin da aka yi, Malam Aminu, ba mu tunanin zai haifar da ɗa mai ido, domin cewa idan waɗancan ba su iya wani abu ba, kuma idan ka duba shugabanci ɗin su masu gayyatan kansu, kullum ina faɗa cewa babu yadda za a yi wanda ake zargi ya kira wani wanda kuma ake zargi, dukansu kusan zargin su ake. Mutane da yawa da suke bincike ɗin zaka samu cewa ɗayan biyun su zaka samu ko shugabancin su ko wani a cikin su shi ma ana zargin sa ya samu hanya ya zo ya shiga cikin majalisa ɗin nan. Amma EFCC da kanta ta ce ta gano wani badakala na kuɗaɗe da aka yi a wannan babban kamfanin matatan man fetur. EFCC da kanta ta kama kusan mutum uku, ta kama wanda yake abin nan na hada-hadan kuɗin shi wannan kamfanin, ta kama shugabanta na Warri da Port Harcourt da Port Harcourt mutum biyu. Malam Aminu, da ni da kai yanzu mun yi wannan magana a nan, tun da aka ce an kama ɗin nan babu mutumin da zaka ce an kai shi kotu ko an gurfanar da shi a kotu ko kuma an ɗaure shi. Kullum maganan zai zama cewa daga an kama ɗin ko in an je kotu sau ɗaya shikenan maganan ta wuce, sai a zo sai a sake ɗauko ta magana. A Najeriya ne duk ƙarfin abu, duk kuma ingancin abu, duk muhimmancin abu ga 'yan Najeriya, zaka samu cewa yau idan aka ɗaga shi wani abu ya zo ya sha gabansa, shikenan an bar maganarsa an shiga wani magana. Saboda haka idan ba irin waɗannan sakaci da ake ba, Malam Aminu, yaya ne za a yi cewa kuɗaɗe suna ɓata? Muna da EFCC, muna da ICPC, muna da soja, muna da police, muna da civil defense, muna da DSS, muna da NFIU, muna da mutanen nan. Mutanen yanzu da ake magana ko da aka kama ɗin nan su Dikko da Umar Isa da sauransu, cewa tukunna kuɗaɗen na, Malam Aminu, ba fa a kwali ake sawa a ɗiba ba, hada-hada ake yi da su a banki, daga wannan bankin an kai wannan bankin, duk ɓarayin haka suke. A tsari na Najeriya cewa idan ka sa kuɗin da ya kai miliyan 10 ya kamata a san meye ne sana'ar ka, ina kake samun kuɗin. Amma kana ganin mutane su ɗebi kuɗin jama'a su kauce da kuɗin, daga baya sai ka ga cewa ko da an ɗaga kara amma baya ɗaukan wani tasiri cewa mutumin da aka ɗaga karan a bincike shi, bincike na ƙwaƙwaran bincike.
Idan aka tabbatar cewa da yayi wannan badakalan, ya zama cewa an hukunta shi. Rashin hukunci da rashin yin bincike a gama, Malam Aminu, shi yake ba da dama mutane su ci gaba da ɗiban kuɗin Najeriya. Kullum ana durƙusar da Najeriya nan har ta je ƙasa. Domin wannan abin da ake, mutane suna ga cewa bara a kai wani gaban cewa Najeriya ba za ta tashi ba. Domin yanzu mun kai gaban da cewa kuɗin fa da ake sacewa, Malam Aminu, bashin su ake ci. Wace ƙasa ce da take so ta ci gaba ko kuma da hankalinta a jikinta cewa ka je ka ciwo bashi, ka zo ka zuba mutane, kowa ya zo ni na yi kwashinawa, gobe kuma a zo ana cewa ana bincike?
Ba mamaki ɗaya san kila wannan karan majalisar ta ba da mamaki. To Hajiya, na san cewa ta fi sanin ƙarfin da majalisar dattawa take ciki. Da kina ganin akwai yiwuwar cewa wannan karan wato abin sha sa ya zama sabanin abin da shi Dahiru yake tunanin cewa ba da mamaki na bincike?
Magana na gaskiya, yanzu shi shugaban ma'aikatar man Najeriya, sai da aka mai gayyata so shida.
Bayo Ojulari.
Eh, Bayo Ojulari bai zo ba sai cikin 'yan kwanakin nan. Kullum sai a turo jami'ai daga wannan ma'aikatar su zo su gama turanci, su kansu ba su gane komai ba.
Amma ya ce saboda shi bai daɗe a kan kujerar ba, yana ganin wannan, kina ganin bai zama wani uzuri da ya kamata dan bashi lokaci ba?
Yanzu wannan hujja ce, Aminu? Saboda Allah, dan baka daɗe a wannan gidan talabijin ɗin ba sai a ce baka san komai akan gidan talabijin ba? Sai kenan ka koma makaranta sannan ka dawo nan ka yi aiki? Abu ne mai wahala. Magana cewa wa'annan kuɗaɗe shekara 2017 Akanta Janar ya kawo rahoto cewa ga wa'annan kuɗaɗe tiriliyan 103 da kuma tiriliyan 107 da ake binciken su, ake neman su, ba a san inda suka shiga ba a wannan ƙasa Najeriya. To ya zuwa yanzu in kai lissafi shekara wajen 8 kenan. Yanzu saboda Allah Aminu, idan za a ce eh muna da hukumomin da ke binciken irin waɗannan abubuwa, sai a bar binciken don a ɗora wa majalisa a ce ba ta da aikin yi, kwamiti dole ne ta wani aiki, sai a ɗauko rahoto na shekara 8 a kawo majalisa ta yi bincike a kai. Kafin wannan majalisa ta 10 ai an yi majalisu a baya. A ido na ake wannan zaman, sai a tashi ba komi. Da ya zo yanzu ya ba da haƙuri cewa eh a yi haƙuri, ya zo a makare tunda an sha gayyatarsa bai samun daman zuwa. Kuma yanzu ne ya kwana 100 akan kujerar. Kenan bai san komai a game da wannan al'amari ba, ya nemi a bashi wata guda. Sai shugaban kwamiti Sanata Ahmad Aliyu Wadada ya ce a'a, da a baka wata guda kuma har yanzu muna zaman jira, gara mu baka sati 3 cikin wannan ɗan hutun da muke ciki, ka dawo mu sa rana ka zauna ka amsa mana tambayoyi 19 da aka yi akan wa'annan kuɗaɗe. Tiriliyan 210. Kasafin kuɗin Najeriya na shekara nawa kenan, Aminu? Wajen shekara 4. In za a kasafta tiriliyan 50 50, sai an tashi da shekara 4.
Har da ɗori.
Eh?
Har da ɗori.
Har da ɗori. Shekara 4 har da ɗori kasafin kuɗin ƙasa baki ɗaya. Aminu, abubuwan ne sun cakuɗe, ba wata tambaya da za ka yi ka samu amsa gamsassa in dai ya zama na harkan kuɗi ne a wannan ƙasa. Wallahi majalisar wakilai da ta dattawa da suke wannan aiki, ni gani nake kawai ɓata lokacinsu suke yi wallahi. Da ma sun dage da yin zaman zauren majalisar ma mu riƙa jin me suke tattaunawa ma mu iya tada tambayoyi akan abin da ya fi da a ce a'a kwamiti an kawo maka rahoto na shekara 9, na shekara 10, na ‘yan uwanka da suka bar wannan wuri kafin ka zo, me ya hana su yin binciken wannan sai yanzu? Su ma can in ma sun yi binciken ba abin da ya fito. Haka wa'annan ma za su gama ba abin da zai fito.
To wai Zango, kana ganin shi kamfanin nan na ƙasa babu yadda za a yi mishi ne domin a yaƙi cin hanci a ɓangare na daidai? Kusan ana ganin kamar guri ne da yake da tsaro. Na daidai tun shugaban ƙasan da ya shuɗe, marigayen Muhammadu Buhari, shine ministan man fetur ɗin. Yanzu ma kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine ministan man fetur. Amma idan an zo binciken sai ka da ba a magana su ministocin man fetur, sai dai a dinga magana na ƙasa da haka, ina kuɗi suka ɓace, ba za ka taɓa jin an shigo sunansa ba, ko saboda su suna da kariya ne?
Na farko ai tun ma kafin wannan, inda an kan lura yadda ake tafiyar da sha'anin ma'aikatan man fetur, shine 'yan lele na shugaban ƙasa su ake sawa. In ya kasance shi shugaban ƙasa Ba shi ne minista ɗin wurin ba. Saboda haka ba yadda za a yi ka ce musu wani abu. Mun tuntuni mun san da haka. Mun yi abin da shugaban kamfanin NNPC da ya zauna a Nicon Hotel shekaru da yawa. A cikin Nicon Hotel kawai yake zaune. Nan daga nan yake ya maida shi nan gidan shi. Ba wani gida ya a cikin Abuja da ya ji ya cancanta ya kama ya zauna a ciki. Kuma da sanin shugaban ƙasar. Aka ci gaba, aka ci gaba, haka ya zamanto kuma yanzu shugaban ƙasa shine minista. To su kansu 'yan majalisa ai ko da barazana sai su yi, tunda ai minista ya kamata su kira. So saboda haka shin muna ma da ta ainihin tantancewar cewa shi wannan shugaban NNPC ne yanzu ba ministan shi ya hana shi zuwa ba? So ka yi maganar cewar kowa ya san inda wannan matsalar take. Saboda dai kawai ba a so a faɗi a ce wane ne ke da abun nan. Kuma ba yadda za a ce a cikin ƙasar nan shugaban ƙasa bai san abin da NNPC take ciki ba. Mun kai ga lokacin fadda a shekarun baya da suka wuce NNPC a zo za a ce ga kuɗin ƙasa da aka tara na wannan watan, su ce suna ma bin bashi. Ko ba haka ba? Sun sai da man, da suka gama sai da man sun anshi kuɗin, amma sai suka ce a'a, a cikin kuɗin sun yi zamiya. Kuma zamiyan da suka yi ma yanzu kamata a musu ciko. Kuma aka ƙyale su. So yanzu kuma bayan shekara 7 da an yi wasu abubuwa, yanzu a zo a ce mana a'a, su ba da ba'asi, to wani ba'asi za a ba da? Saboda ni gani nike ma wasa ake da hankalin ɗan Najeriya. Gara ma kada ɗan Najeriya ya san wannan abu yana faruwa. Ya ci gaba da rayuwar shi yadda ta ƙunci yadda ta zo mishi a yanzu. Amma ka zo kana ce min yanzu wai yanzu kake neman ka ƙididdige, kana so a faɗi maka cewa ya aka aka kashe kuɗi bayan shekara 7. So nawa? Akwai wanda fa ma suka ci kuɗin yanzu suna nan zaune lafiya suke. Kuma a yanzu ma a yadda ake, ai akwai kishin kishin labarukan da suke cewar ai jiya kamar yau take a NNPC ɗin, ana zargin cewar ana mundahana ga sababbin waɗanda aka sa su ja ragamar wannan kamfanin. Saboda haka ni ban ga ma abin nan ba. Bacin wannan ga Central Bank shi ma haka. Kuma ka tuna fa cewa NNPC ɗin nan an sha sa a bincike su da su da abin nan. Na kusa kusan da shi ne cewa na Central Bank. Shigo wannan gwamnatin, shugaban ƙasa ya sa a bincike su. Da aka bincika me ya faru? Tun da aka faɗi farkon rahoton aka ɗan ba mu burbushin shi, shikenan aka yi shiru. To kuma me ake so?
To Ɗahiru, kusan cewa majalisar tarayya kanta ka ce da mai ta ma ta yi irin wannan makamancin neman a yi wannan bincike, amma abin bai tasiri ba, amma da shi sa kake ganin dattawan ma ita ma babu abin da zai canza. Sai kuma a hakan ana cikin wannan akan kamfanin man fetur na ƙasa, ga ita kanta majalisar wakilan ita ma tana barazana ne wajen kame gwamnan babban banki wato Cardoso a game da zargin da ake shi ma wasu kuɗaɗe suka kai tiriliyan 5 da wani abu su ma da suka yi ɓatan dabo. Saboda haka yaya wannan abu zai kasance, yaya wannan abu zai, ina za mu je ne?
To Malam Aminu, sai Allah. Domin abin da na faɗa a baya ne cewa muddin aka ci gaba da sace kuɗi a Najeriya, musamman ma yanzu yadda ake kwasan kuɗin a karɓo bashi a cinye su, cewa za a wayi gari cewa Najeriya ta durƙusa gaba ɗaya. Domin idan ka duba guraren da ake almundana ɗin nan daga NNPC a ce babban bankin Najeriya. Kuma da ni da kai mun sani magana NNPC ɗin nan da muka gama, babban bankin duniya wato World Bank ya yi magana cewa akwai almundana. Kamar da na faɗa, akwai hukumomin da ya kamata walau su dakatar da almundanan, walau kuma su yi bincike su kama masu laifin saboda su gurfanar da su, ba a yi ba. Yanzu sai aka ba wa 'yan majalisar dattawa da majalisunmu duka aiki cewa su fito a sa ruwa da ɗan kwaf ɗin ti da haka ana sha a yi turanci a watse, domin su nuna cewa wa 'yan Najeriya cewa suna aiki. Amma maganar gaskiya, saboda sake da ake, Malam Aminu, shi yasa kake ganin kullum ake satan kuɗin. Kuma yanzu daga bincike yanzu CBN ɗin nan, babban bankin Najeriya da muke magana, Malam Aminu, yanzu fa muke magana cewa Emefiele gidaje aka karɓa aka mayar gwamnatin Najeriya, gidaje sama da 700.
Malam Aminu, mutum ɗaya. Mutumin nan kuma yana sata. Ɗan majalisan Roni Kazaure, Gwiwa 'Yar Kwashi, Gudaji Kazaure da ake ta masa dariya saboda ko ana rena turancinsa da wani abu, yana wakilci, ya faɗa cewa ana sata, ana sata, Malam Aminu. Aka yi shiru, har ma ana masa barazana da sauransu. Yau satar nan, mutumin nan yana sauka, aka zo satar ma har da ta rashin hankali. Amma maganar da ake yanzu, mutumin nan da ake zarga an kwaci gidaje a gurinsa. Kaga tukunna a kama kayan sata a gurinka, a karɓa, a mayarwa wanda ka sata a hannunsa, ka zama mai ɓarawo. So saboda haka me ya rage wa ɓarawo? Hukunci. Amma har yanzu ɓarawo na, Malam Aminu, ba hukunta shi ba. Saboda haka me zai sa yanzu wanda yake kujerar shi ma ya hana shi sata? So saboda haka wai yau ana sata cewa a CBN, a NNPC ana gayyata, Malam Aminu, an bar gini tun ran zane. Dalili shine idan ana so a magance wannan abun tukunna, akwai hukumomin da suke kama ɓarayi. Yanzu in ka fita ka samu ɓarawo a nan, ko aka ce ma an yi sata a nan, ai ba majalisa ake kaiwa ba, hukuma ake kira su kama mutum. Saboda haka idan ana zargin cewa ana satan, hukumomi su shiga su bincika cewa ana satan. Idan aka gane ana satan, waye satan, nawa ya sata, a gurfanar da shi, a hukunta shi, saboda kowa ya gani. Kullum ina faɗa cewa muddin ana gurfanar da mutane cewa sun yi sata, a musu hukunci, a gurfanar da su, cewa shikenan, sai na gaba masu zuwa sai su koyi darasi cewa bai kamata mu taɓa kuɗin ba, domin idan aka taɓa kuɗin Najeriya ko kuɗin talakan Najeriya, ga makomar mutum. Malam Aminu, akwai mutanen da aka zarga da satan kuɗaɗe da yawa, amma daga zarar an kawo su sai a zo, ina babban akawun Najeriya? Yanzu kwanan nan aka ƙwace macizai da waye-waye a gidansa, Malam Aminu. Sai a Najeriya ka ɗebi kuɗin mutane ka je ka sayi macizai da zakuna wai kana kiwo, Malam Aminu, saboda ƙasar ta zama wata irin ƙasa ce kara zube, kowa abin da ya ga dama. In ba haka ba, mutumin nan babu yadda za a yi ya sake ya je ya zauna, ya zo har ya sayi macizai ya dinga sake mutane a unguwa. Wallahi Malam Aminu, wannan binciken da ake da majalisu da ɓarayin da duk wanda abin ya shafa, cewa muddin idan ba za su yi tsakanin da Allah ba, wataran wannan abin da suke ganin wasa ne, Malam Aminu, sai ya zo ya cin musu, domin mu kan da talakawan Najeriya ya riga ya cin mana. Mu muka san halin da muke ciki, talaka shi ya san halin da yake ciki. Duk lokacin da ka fita, Malam Aminu, kai kake ganin halin da mutane suke ciki, amma mutum ya saci kuɗi iya fitan hankali har ya koma sayan namun daji. Haba Malam Aminu.
To Hajiya, kusan wannan ya zo daidai lokacin da ofishin jakadancin ƙasar Amurka ya fitar da rahoto na musamman wanda ya nuna irin yadda ake badakala, ko kuma in ce yadda ake wadaƙa da dukiyar ƙasa da sunan a je a gina, a yi gine-gine wanda ake ganin suna da ƙarancin tasiri ga mafi akasarin al'ummar ƙasa, musamman wajen gina irin gadoji da kuma gina irin ofisoshi na gidajen gwamnati da dai sauransu. Saboda kina ganin idan abubuwan nan suka tafi haka, wace irin ƙasa za mu koma ne?
Aminu, abin fa abin tausayi ne gaskiya. Magana na fi sabilillahi. Kenan ya nuna mana cewa ba mu da ma wata alƙibla na gudanar da mulki a wannan ƙasa, wallahi ba mu da ita. In ba haka ba, ta yaya za a yi a ce jiha da ke da almajirai, makarantu ba kyan gani, asibitoci ba magunguna, kai wasu makarantun in ka gani fa wallahi sai ka zub da hawaye. Amma wai sai a tafi a ɗebi maƙudan kuɗaɗe biliyoyi a ce wai za a gyara gidan gwamnati. Saboda Allah. Sannan a tambaye ni yanzu wace irin ƙasa za mu samu, kowa ya koma bauta ma kuɗi? Aminu, wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne ba wallahi tallahi. Saboda mutanen namu ma da muke zaɓa a matsayin shugabanni, ina ga wasu ma ba su san abin da ya kai su wurin ba. Su dai kawai a ba su wannan dama, eh, kana gwamnan jiha, kai ne mai riƙe da asusun jihar, sai abin da ka ga daman yi da kuɗi, ka ɗebi na ɗiba ka zuba a jihunka, sauran kuma ka wulaƙanta su. Don wannan wulaƙanci ne. A jiha da ake da ba wasu abubuwa da mutane za su mora, amma za a ɗebi kuɗi a ce za a gina gidan gwamnati ko za a gina wata gada ko za a gina wata menene. Wannan shi ne ya fi amfani? Ko dai yadda mutane za su amfana da kayan lafiyansu da makarantun da 'ya'yansu za su tafi da abinci, ana nan ana bara ko ina. Wani bidiyo da ya fito da aka nuna dattawa mata 'yan uwanmu saboda baran neman abin da za su ci har rawa ake sa su. Saboda Allah Aminu, In kai ne ka dinga kallon irin waɗannan abubuwan, a ce maka yanzu ka faɗi ya Najeriya za ta zama nan da shekara 2 ko 3 ko 4 ko 5, wallahi kuka za ka yi. Don ko ka san ba wani abu da za a ce maka ga abin da Najeriya za ta amfana da shi. Mu dai kan mun shiga wani hali na ƙaƙanikayi kawai da muke zaɓen shugabanni da basu san hagu ba, basu san damansu ba, su abin da suka sani kawai kalman kuɗi. Wai ka ji mutumin da ya saci tiriliyan 117 har da siyan macizai ya zuba a gidansa. To don ya hana a zo gidansa bincike ne ko ya hana a kira shi? A ya ji daɗi tun da ya waɗannan abubuwan, yana sauka ma aka ba shi sarauta har iri biyu. Kenan wato an ji daɗin ma sata da ya yi. Ka gane? To yaya za a yi? Dole ne wallahi ba za mu daina maganan nan ba sai lokacin da za mu ta yi har Ubangiji Allah ya bamu waɗanda ke da kishin ƙasa da za su riƙe madafun iko, mu ga cewa daga kamawa shekaran farko za mu ga bambanci. Ba kamar yanzu ba da muka shiga yanzu shekara 2, mun zo mun kusa shiga na uku, har yanzu ana halin ha'ula'i. Mutane na bara, mutane ba abinci, da ƙyar yanzu ake samu a ci abinci sau ɗaya a rana a wannan ƙasa da Allah ya azurta.
To amma Zango, kana ganin cewa shugabannin nan sun damu da halin da wato 'yan Najeriya suke ciki kuwa? Anya suna sane da irin matsalolin da aka shiga kuwa?
Ba su damu ba. Saboda ba satin da ya wuce akwai hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ina ji su ne suka ba da rahoto cewar saboda janye tallafi da wasu ƙasashe da ƙungiyoyi suka yi na taimakawa Najeriya ta ci da al'ummata, mutum miliyan 100, miliyan 1,300,000 za shiga cikin wani hali na cewa ba su da abin da za su ci. Yau na ina da safe na ji labarin da BBC Hausa suka yi na cewa mutanen nan da gaskiya ne akwai su. Saboda haka ana cikin wannan sai ka ga gwamnan wannan jiha ya ɗauki kuɗi ya gina majalisa. Shikenan. Wani gwamna ya je rushe majalisa. Wani gwamna ya ce a'a, shi gidan da zai fita fa gidan nan yau shekarar shi wajen 6 yana cikin wannan gidan, yanzu ya ce a'a, ya kamata a sake wani. Tun shekara 6 nan da ta wuce bai ga ya kamata a canza wannan gidan ba sai yanzu, kuma kuɗi miliyan 64,000 ya ɗauka ya ce za a yi wannan. To kuma ka ce mun ya za ka ce wannan gwamna ko wannan mai mulki ya damu da abu da al'umma shi ke ciki?
To Zango, ko dai ta bakin tsohuwar shugabar hukumar EFCC ne, wato Farida Waziri, ta ce ya kamata a dinga gwada kwakwalwar mutum a gaban
da ka san akwai lokacin da abin nan Fashola lokacin yana gwamnan Lagos ya gwada wannan kuma ya tasiri. Ya ce duk wanda ya biyo one way a kai shi a gwada a wannan. Kuma kamata ya gaskiya. Kamata ya a ce shugabanninmu kafin a bar su su tsaya takara a ji a gwada kwakwalwarsu. Saboda za ka zauna wani ko ɗan shekara 16 ba zai maka wannan tunanin ba. Me za a yi a wurin nan? Ga tun yau shekarar ka 6 majalisa suna zaune a inda suke, yanzu ka tashi ka ce a za ka sake musu wuri, kuma a ce maka kai ya kamata kai, tunda ai a cikin tsarin mulkin mu majalisar dokoki tana cin gashin kanta, ta kai gwamna wanda kake riƙe zartarwa kana cin gashin kanta, abun nan Yawa, ita ɓangaren.
ɓangaren shari'a.
To kai za ka yi musu wannan? Ka ba su kuɗin manasi, amma kai za ka yi. Saboda haka kuma shi ne abun mahimmanci. Yanzu kwanaki ake magana cewar yawancin manoma bana ba za su shuka masara ba, ba za su shuka shinkafa ba. Me yasa? Saboda kuɗin takin zamani ya kai wajen naira 60,000 abin nan Buhu guda.
buhu guda.
To kana shugaba kana jin wannan labarin, sannan ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ce za ka je ka gina wata majalisa ko kuma gidan da za ka zauna. Mutane nawa za su zauna a wurin?
To ɗaya da kusan wannan gine-gine da ake yi a gidajen gwamnati na jihohin Najeriya, Kusan ya zo daidai lokacin da taron da su masu riƙe da mukaman siyasa suka yi a Kaduna, su sun nuna cewa sun gamsu kuma shi shugaban Najeriya ya cika dukkanin alƙawurkan da ya ɗauka, musamman ga arewacin Najeriya. A dai lokacin da kuma wasu ke ganin cewa kamar babu wani abin a zo a gani a kai. To idan ka auna wannan rahoto da ya fito na Majalisar Ɗinkin Duniya kan wadaƙar da su gwamnonin suke yi da kuma su magana suke faɗa cewa an cika alƙawarin su, wanne irin alƙalanci za ka yi a kai?
Malam Aminu, da zan so da kai da 'yan Najeriya, gwamnan Gombe wanda shine shugaban gwamnonin Arewa, da ya yi magana cewa a 2027 arewacin Najeriya za su zaɓi shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ka je ka ga bayanan mutane, wannan ya ishe ka yi hukunci cewa mutanen Najeriya, musamman mutanen arewacin Najeriya, cewa sun amince da irin salo na gwamnatin nan ko kuma sun amince da irin abebaɗin da aka faɗa ko ba su amince ba. Domin Malam Aminu, ana maganar gaskiya cewa an cire tallafin man fetur, an ɗauki kuɗi an ba wa gwamnoni. Shi ne fa dalilin da kaga cewa da aka ce za a ba wa ƙananan hukumomi cin gashin kansu, aka zo aka yi ta je har kotu a yi waye, da ƙarshe aka ce an ba da. Malam Aminu, gwamnonin nan sun je sun sa ƙananan hukumomin nan a aljihunsu. Domin ni na faɗa cewa dan ka ba da cin gashin wannan kai na ƙananan hukumomi, baka ba da wannan na zaɓe ba, to kaman ka kashe maciji ne baka sare kanshi ba. Domin muddin gwamnoni su za su dinga naɗa ciyamomi kamar sarautar gargajiya, cewa babu yadda za a yi a samu cewa an samu natija gurin ayyuka da waɗannan kuɗin da aka taro. Amma sai aka tsinci kai a cikin wani yanayi cewa ga kuɗin, ga an cire man fetur, tallafin man fetur, ga wasu sun sace kuɗi can, ga gwamnoni da ake ba su kuɗin, maimakon su fidda talaka a cikin ƙangin da yake ciki. Domin talaka wai maimakon cewa wani yana sacewa, bari a kawo kuɗin yadda zai taimaki talaka. Malam Aminu, shine sai a je a yi tafkekiyar gada, a je a yi gidan gwamnati. Yanzu ofishin jakadancin Amurka ya fito ya yi magana, ya kalubanci gwamnonin Najeriya, ya ce suna kashe kuɗi a banza, cewa talakawansu suna shan wahala. Malam Aminu, shugaban ƙasa da kansa ya kalubalanci gwamnoni, ya ce yana ba su kuɗaɗe, ya kamata su dinga amfani da kuɗaɗen domin fidda 'yan Najeriya a cikin yanayin da suke ciki. Amma Malam Aminu, waɗannan mutanen kullum idan ka karanta rahoton nan, an ce yanzu Seyi Makinde a Oyo yana gina gyara ne ma nasa biliyan 60, Malam Aminu, da uku.
64.
Da huɗu. Idan ka je Gombe, a gurin da aka tsinci yarinya ta je makabarta tana cire ciyawa za ta kai wa iyayenta su je su ci, Malam Aminu, ciyawa. Dan a gurin yanzu ake gina gidan gwamnati biliyan 14, majalisa biliyan 10 kusan 15. Malam Aminu, ta ina ne za mu yi tunanin cewa waɗannan gwamnonin za su fidda mutane a cikin ƙangin da suke ciki? Ni dai kullum ina faɗa cewa talaka, kamar yadda Buhari Allah ji kansa ya faɗa cewa jiki magayi, talaka shi ya kamata wa kansa alƙalanci. Kamar yadda na faɗa, bayanan da aka yi a Kaduna ba ni so in ce komai, amma ka je gurin da kafafen yaɗa labaru, musamman BBC da ta ruwaito shugabannin wannan taro, bayanan da suka yi na su yaba gwamnati, sai ka je ka ga cewa meye ne mutane suka faɗa. Malam Aminu, maganan gaskiya, gwamnati Tinubu da zai yi zaɓe ya zaga ya yi wa mutanen Najeriya alƙawari. A Kaduna na yanzu an je an zauna an yi wa mutane alƙawari. Ƙungiyar ACF, watan dattawan Arewa, ta zo ta bi ta zauna da shugaban ƙasa, su suka haɗa taron farko, su suka sake dawowa suka zo suka zauna da shugaban ƙasa yana da shekara 1, suka ce masa ga waɗannan abubuwan alƙawuran da aka yi, mun zo mu tunatar da kai. Malam Aminu, ba a yi ba. Yanzu saboda irin maganganun da Kwankwaso ya yi cewa akwai ɓangaranci, akwai abubuwa da yawa da suke faruwa, sai aka sake cewa a je ana taron, kuma aka yi amfani da taron domin a zo a ga. Malam Aminu, an kai gabar da cewa bayanai na propaganda, wai shaci faɗi, baya yi wa talaka tasiri. Abin da za ka yi wa talakan Najeriya shine ka fidda shi cikin ƙangin da yake ciki. Ana taro, Malam Aminu, an kashe mutum kusan 30 kisan gilla a Zamfara. Malam Aminu, ana taron nan, in ka je ka zaga guraren, mutane ne suke bara, Malam Aminu, suna neman abin da za su ci. Fi sabilillahi, Malam Aminu, mu gaya kanmu gaskiya. Gwamnatoci, ka sa alƙawarin da kai wa talakawanka tsakaninka da Allah, ka rataye Kur'ani, ka yi rantsuwa tsakaninka da Allah, ka tabbatar cewa wannan rantsuwan da kai, wannan alƙawuran da kai, ka cika musu. Alƙawarin da ya kamata ka yi wa mutane shine, ko kuma abin da ya kamata ka yi wa mutane shine ka Fara fidda su a cikin ƙangin da suke. Na faɗa, kullum ina faɗa, babu wata gwamnati da take da abin da ya shige ta samar mutane kariya abin da ya shafi rayuwarsu da dukiyoyinsu. Amma maganar gaskiya shine duk gun da ka je, idan ka samu gwamnati, za ka samu ta gaza a wannan ɓangaren. Da fatan cewa kamar yadda Hajiya ta faɗa, mu za mu ci gaba da faɗa, kuma muna fata ba za mu cire tsammani ba cewa Allah zai iya yin ikonsa cewa a samu shugabanni na gari, cewa duk lokacin da suka yi alkawari su cika. Ƙasashen da yawanci ma za ka ga addini bai dame su ba, za ka ga cewa suna abubuwan da masu addinin ba su kamanta. A Najeriya idan kai Kirista ne aka zaɓe ka, sai ka rataye Bible, ka yi alkawari, ka rantse. In kai Musulmi ne, sai ka rataye Alkur'ani, ka rantse. Malam Aminu, idan za ka yi hukunci da waɗannan littattafan kawai da kasa, to babu mutumin da zai saci naira a Najeriya.
To wutar shirin Wutar Daji kenan wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Third Eye Africa TV da kuma sauran wasu gidajen rediyo da dama da ke arewacin Najeriya. Da haka a wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu karasa sauran batun da ya rage mana, musamman wato matakin da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ta ɗauka wajen sallamar wasu mutane da aka tsare su ana ganin an yi akan bisa kuskure. Da haka nake ku dakace mu, muka dawo za mu ɗora.
A tashar Third Eye Africa TV za ku riƙa jin sharhi da fashin baki daga bakin shahararrun 'yan jarida.
Masu tushi da lissafi da kafa hujjoji.
Kama daga Shu'aibu Mungadi, Nasiru Zaharaddin, Aminu Dahiru, Professor Usuji Madena,
Dahiru Kera, Naja'atu Muhammad, Muhammad Gamawa, Dr. Ibrahim Modibo,
Zubairu Idris Abdulra'uf,
Abdullahi Yalwa.
Da wasu ƙarin masana kan sha'anin siyasa da tsaro da tattalin arziki da zamantakewa a nahiyar Afirka.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Wutar Daji, yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Hajiya, bari mu je ga wannan matakin da hukumar tsaro ta farin kaya ta ɗauka wato DSS, inda ta sallami wasu mutane kimanin su uku da ake zargin cewa wato suna da hannu wajen kisan wasu makiyaya da aka yi, wanda kuma bisa bincike ta hukumar ta gano cewa an tsare su ne bisa kuskure. Kuma waɗannan mutane sun haɗa da 'yan ƙungiyar IPOB na 'yan tunanin cewa 'yan ƙungiyar IPOB ne da kuma 'yan ƙungiyar nan ta sa kai ta yankin kudu maso gabashin Najeriya. Amma dai a yanzu dai ta wannan hukuma ta sallame su bisa bincike ta fara, tana ganin cewa wato tsarewar da aka yi musu ma ba a yi shi akan ka'ida ba. To saboda haka me zaki ce a game da wannan mataki da ta wannan hukuma ta ɗauka don ganin cewa an yi abin da ya kamata?
Zan yi bayani akan wannan, amma bari in ɗora akan abin da Hassan Kere ya faɗa ɗazu na cewa gaskiya mu ba za mu daina ƙara jaddada abubuwan da ke faruwa a ƙasa ba. In baka manta ba Aminu, na taɓa faɗi cewa ya kamata duk mutumin da za a zaɓa a wannan ƙasa yanzu ya zama wanda aka shiga yarjejeniya da shi. Idan bai wa mutanen ƙasa ayyukan da ya alƙawalin zai yi ba, to a tsige shi ko kuma mu nemi a sauke shi. In dai muna da irin wannan yarjejeniyar, to kaga ko sannu a hankali ana iya samun gyara. Wannan kenan. To wannan hukuma ta DSS ta yi wannan abin da ta yi, ta yi rawar gani. Saboda ai tun da nake jin labarin DSS ɗin ma ban taɓa jin inda suka yi irin wannan bincike har suka ce bari a saki mutane an musu ba daidai ba da sauransu ba. Sai wannan karan. To kenan in dai suna irin wannan bincike, to ya kamata yanzu mu fara sanin yawan mutanen da ke garkabe a hannunsu da kuma irin laifuffukan da ake tuhumarsu da shi da kuma irin binciken da take yi na ƙoƙarin wanke waɗannan mutane kafin a kai ga hukunci. Domin kuwa ire-iren labaran da muke samu, ba kwana-kwanan nan ba aka kakkashe mana wasu 'yan arewa da ke ƙoƙarin tahowa cikin kafin azumi ne ko bayan azumi aka kakkashe su. To idan har za a riƙa irin wannan binciken, ai kaga sannu a hankali waɗanda ke yin wannan ta'asa su ma kansu tsoro zai kama su cewa DSS fa yanzu ta dage, in har aka kama mutum to sai an bincika, in ko an same shi da laifi za a hukunta shi, har ma in ba a samu mutum da laifi ba ake sako shi. Sai dai amma anya mutanen da aka kama, waɗannan da aka kama ake zargin sun yi waɗannan ta'asa a kudu maso gabashin ƙasar nan, mutum uku ne kaɗai daga IPOB ɗin? Shi ne abin tambaya. A duba a gani, domin ai an ce an ɗebi mutane da yawa daga wajen. Akwai waɗanda ai suka dinga kashe-kashen jami'an tsaro, suke zuwa ofisoshin 'yan sanda su je su kakkashe mutane, su ƙwace bindigoginsu, su ci gaba da halaka mutane. Saboda haka hukumar DSS, kin yi ƙoƙari a nan, amma mu ƙara ganin Kin ƙara ƙoƙarin, saboda ai ba mutanen IPOB kaɗai ke wurinta ba. Da yawa suna nan garkame da mutane a ɗan kurkukun nan na ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka su fito su yi mana bayani sosai na irin binciken da suke kan irin waɗannan mutane da suka aje, da kuma a'a, shin in an samu mutum ba laifi za a sake shi? Su waɗannan da aka ɗaure su wata da watanni, za a ɗan biya su wani abu ne ko dai shikenan an sallame su sun tafi?
Ina ganin kila Zango shi zai
Zai gaya mana ko da wani.
Gaskiya abu ne da
Abin dubawa ne.
Saboda akwai irin wannan abun da ya faru guda biyu da DSS. Akwai wani wanda aka kama a Kaduna, ana zargin cewa shi yana cikin 'yan bindigar daji, amma da suka zo suka yi bincike sai suka ga cewa bai cikin su. To da aka sakai an ba shi miliyan 10. Akwai kuma wani wanda garin ma a je a kama shi har aka harbe shi. Da aka harbe shi aka kamo shi aka yi bincike, ya daɗe ma tun wajejen ya fi shekara wajen 10 ana wannan abun.
2016.
Da 2016, to kaji ya kusa shekara 10 kenan.
A hannun su.
A hannun su abin. Daga baya wannan shugaban ya zo ya ƙara bincike, ya ga cewar mutumin nan bai da laifi, ba shi ya kamata a kama ba, kuma har aka harbe shi aka lalata mishi kafa, yasa aka ba shi miliyan 20. Kuma ya ce daga yanzu kullum ya zo asibitin su a riƙa duba lafiyar shi. To kaga wani abun a yaba ne, saboda ni na tuna bayan shekara wajen 2 da suka wuce akwai irin waɗannan mutanen da aka kama daga jihohin Kano, Plateau da Borno da Bauchi, su wajen 113. Ana cewa wai su lokacin ana cewa ana zargin wasu 'yan Boko Haram ne. Wasu Allah ya taimake su aka yi belin ɗinsu da farko-farko, amma su wannan 113 aka tattara su sai aka kai su Lagos. Suna nan sai da suka shekara 13 a Kirikiri prison. Wasu guda shida cikinsu sun mutu. Wani da na yi magana da ɗaya daga cikinsu ya ce an haifar mishi ɗiya wadda ba ta taɓa ganin shi ba ma. Bayan shekara 13 sannan ya je ganta, sannan Allah ya taimake ganta. To kaga cewar Akwai cin mutunci da cin zarafi da ta tauye hakkin bil'adama a cikin wannan sha'ani.
Ta ma isa aure.
Kuma abin da yake faruwa kenan da yawa. Akwai wasu da yawa lokacin da ake cewa 'yan Boko Haram ne, ba 'yan Boko Haram ba ne ba. Akwai da yawa wanda su kawai an je cikin 'yan sanda ko wasu hukumomi sai suka je su mamaye a cikin gari. Aka kama mutum bai da wanda zai belin shi, bai da kuɗin da zai biya wani abu a sakai, shikenan sai a mance da shi. Ni sha ganin haka lokacin da za a je abin nan alƙalin alƙalai su je prisons namu su ga cewa wani ya shekara 10 a nan, kuma laifin da ya bai fi in ma ɗaure shi aka bai fi wata 6 ba. Saboda haka wani abu ne da za mu ce muna so mu ƙarfafa wa gwiwa ba DSS ba ma, wasu sauran hukumomi su ma su koyi da wannan abu.
To Hassan, za mu so mu ji naka nazarin ko kuma in ce naka ra'ayi a game da wannan namijin ƙoƙarin na ga ya fara samun yabo daga ɓangarorin al'umma da dama wanda ita wannan hukumar tsaro ta DSS ta yi.
To Malam Aminu, duk ɗan Najeriya ya san irin badakala ko kuma amfani da 'yan siyasa suke da irin hukumominmu na tsaro domin cimma wasu burinsu na kai, musamman idan ya shafi rigima ta siyasa. Sai ka ga ko an kama wane ba tare da hakkinsa ba, babu kuma abin da Bature yake kira fair hearing. Haka kawai a je a kama mutum kamar yadda shi Zango ya faɗa, a je a garkame mutum wanda bayi da gata, sai ya je ga an ce mutum shida sun mutu, mutum 100 da wani abu. So gaskiyar magana shine an yi ta samun irin waɗannan koke-koke har 'yan Najeriya sun cire wani abin ƙauna akan irin wannan hukumomi, cewa duk da ka shiga idan baka da gata sai da Allah ya da kai, gatanka Allah. Amma kamar yadda wannan shi Oluwatosin Ajayi, sabon shi shugaban DSS ɗin nan ya fara, kamar yana gina wa mutane kamar ƙarfin gwiwa cewa za a dawo da wani abin nan na gaskiya, cewa za a iya wa mutane adalci ko da sun shiga a bincika. Duk da akwai wasu 'yan ƙorafe da suke faruwa, amma abu biyu uku da ya yi dole a yaba masa. Na farko, maganar da aka faɗa cewa akwai mutumin da aka kama a nan hanyar Abuja Kaduna, aka kama shi, kuma daga baya aka zo aka gane cewa babu haƙƙi, aka ɗauki, ya ce a ɗauki abin nan compensation, a bashi miliyan 10, aka bashi. Kuma aka sake su waɗannan 'yan mutane da kama ana zargin 'yan IPOB ne, cewa aka sake su, da kuma ana kyautata zaton su ma zai ɗan ba su wani abu domin su rage raɗaɗin kama su da aka yi, duk da lauyansu bai faɗi cewa akwai cewa alkawarin cewa za a ba da wani ba, amma saboda abubuwa biyu uku da ya yi sai ake kyautata zaton kamar zai ba da. Akwai mutumin Jos ɗin nan da aka harba shi a kafa, ya je har kotu, har an ce a bashi Miliyan 10.
miliyan 10.
Sai a wancan shi shugaban sai ya iya ba da cewa sai ma suka ɗaukaka ƙara cewa ba za su ba da miliyan 10 ba. Amma shi wannan bawan Allah da ya zo ya ce a ba da miliyan 10, kuma ya ƙara masa miliyan 10, ya ce gashi ne ya ƙara akan miliyan 10 na hukuncin da aka yi domin ya yi jinya da sauransu, kuma ya buɗe masa kofan cewa zai iya zuwa gurin su a duba. Akwai cases guda 20 da su ma pending cases ne, mutane sake ɗebo su, ya ce a duba cewa yiwuwan cewa ko suna da laifi ko ba su da laifi, a sake su, kuma ana kyautata zaton su ma zai iya musu wannan adalci. Amma fatan mu shine Allah ya sa ya ɗore. Akwai case guda ɗaya da ko yau in zai saurare mu zai ji mu, bawan Allah da aka kama cewa ana zargin sa da ya haɗa hoton shugaban ƙasa da wani, akwai lauyansa ya yi magana. Na san ka gani mutane suna koke-koke, duk da an gurfanar da shi a gaban kotu, mutumin da yake gaban kotu ta kai shi cewa gidan kaso, ajiya aka ba da. Idan na ba Hajiya Madina ajiya cewa ni ne zan zo ɗauki ajiya, amma sai Malam Zango sai ya zo ya ce, "Hajiya, ba ni ajiyan nan da Ɗahiru ya kawo." An ce ana zargin hukumar DSS ɗin, wasu wakilansu sun je sun ɗauki wannan, sun karɓi wayansa, sun shiga, ya ba su passport abun shiga waya ɗin, sun shiga, ba a san me suka yi ba da sauransu. Akwai buƙatar irin waɗannan kyasa-kyasai su duba, domin waɗannan abubuwan da yake kashe wa mutanen Najeriya gwiwa cewa duk ran da ɗan Najeriya ya shiga, ko kana da gaskiya, cewa ba za a maka adalci ba. Duk mutumin da aka ce zarginsa ake, akwai buƙatan cewa a bar mutane, kotu ta yi duba, a yi bincike, a miƙa kotu, kotu ta ƙara bincikawa ta yi hukunci. Amma muddin ana katsalanda a cikin abin da ya shafi aikin kotu, shine ake samun rashin adalci. Waɗannan kyasa-kyasai su ne misali, su zama mana aya, su zama wasu hukumomi da na DSS ɗin da na 'yan sanda da sauransu duka aya cewa duk lokacin da ake zargan mutum a tabbatar cewa an samu sahihancin cewa ya aikata wannan laifin kafin a ci masa mutunci har a kai ga harbi, har a kai ga ɗaurewa. Malam Aminu, babu dalili, akwai cutarwa ka ɗaure mutum sama da shekara 10, sannan a zo a ce bashi da laifi, sannan a ce an ɗauki miliyan 10 an bashi. Miliyan 10 ma ka ji wani mara tausayi ya ce ba za a ba da ba, ya ɗaukaka ƙara saboda ba kuɗinsa ba ne, kuɗin gwamnati ne. So muddin idan ana adalci za ka samu mutane za su samu ƙarfin gwiwa, kuma cewa su ma hukumomin sauran za su yi koyi da su hukumomin farin kaya, wato na DSS, cewa ya kamata duk wanda aka kama a masa adalci. Domin yau in kana sake da uniform, gobe ba kai ba ne. Yau idan a zuriyar ka kai kake da sake da uniform, ba dukan ku ba ne su kuke da uniform. Abin da kake ga ya faɗa wa ɗan wani ko zuriyar wani, kai ma zai iya faɗawa naka lokacin, kuma baka da wani iko da zaka yi. Saboda haka shi kuma kujera ta mulki kamar ta aski ne, za ka tashi wani ya zo ya zauna. Domin kwanan nan nake gani shi ma ya kamata ya zama tsohon shugaban DSS wanda aka yi ta samun badakala da gwamnan Kano na yanzu, wanda lokacin da yake nema a tare shi a jirgi a yi waye-waye, sai gashi sun haɗu, wannan yana gwamna, Allah ya ɗora shi a sama, wannan yana ƙasa da shi da matansa. Malam Aminu, wannan abun ya ishi shugabanninmu aya cewa don an baka yau ka sa uniform ka samu wani dama, akwai buƙatan ka sani cewa gobe ba kai ba ne a gurin. Akwai buƙatan kuma ka sani duk abin da kai a gurin, ko da wanda ya ɗora ka bai tambaye ka ba, Allah zai tambaye ka.
Tun da ganin Hajiya, za mu iya baki ko da minti 1 don mu ji ƙarin shawara za ki iya bayarwa kan irin ya kamata aikin jami'an tsaro ya rinka ba da ƙarfi da su rinka samun, wato 'yan Najeriya su rinka samun ƙwarin gwiwa kan aikin da suke da kuma yadda.
Kwarai da gaske, na yarda da wannan na cewa waɗanda muke da su yanzu sun ɗan nuna bambanci akan na baya. To tun da sun nuna wannan bambanci, to su yi ƙoƙari su dage da ci gaba da yin wannan saboda a yarda da su.
Ni ɗin nan da kake gani ina tsoron duk wani abu da zai haɗa ni da jami'in tsaro, saboda na lura cewa yawanci gaskiya ba masu cika alkawali ba ne kuma ba sa tausayi. Ka gani? To yanzu in mun samu waɗanda ke adalci irin wannan, to kaga ko sun zama abin koyi. Saboda haka muna fata wannan zai zama kamar izina ga sauran shugabanni, kamar yadda Hassan ya faɗi, su koya su ci gaba da yin wannan saboda ƙasa ta bunƙasa da mutanen kirki. Malam Aminu, akwai abin da nake so in ɗan ƙara akan irin shugabanni da ke yin alƙawura barkatai saboda suna neman su ga an zaɓe su in zaɓe ya zo, da kuma in aka zaɓe su ba sa cika alƙawali. Taron nan da aka yi na gidauniyar Sardauna marigayi a Kaduna da aka yi, sai aka samu shugaban ƙungiyar amintattu na ƙungiyar Arewa ACF, Dattawan Arewa, yawa ACF, wanda shine Alhaji Bashir Muhammad Dalhatu Wazirin Dutse, ya fito ya yi jawabai masu tsawo inda shi kanshi ya fito da bayanan cewa ga irin mu'amala da suka yi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bayan an zaɓe shi, da irin alƙawuran da ya yi cewa zai yi wasu ayyuka a arewan nan, da har ya zuwa yanzu shekara 2 da 'yan kwanaki ba a ga komi ba. To ya kamata manyanmu su fahimci cewa cika alkawali wani abu ne mai kyau da zai ƙara inganta shugabanci idan ana yi. Kuma irin waɗannan bayanai da Bashir ya fito da su ba ƙananan bayanai ba ne. Kaga ire-iren su ne tsohon gwamnan jihar Kano Rabiu Kwankwaso ya fito da shi kwanan nan, da ya kalubalanci gwamnati cewa tana yin yawancin ayyukanta a kudu da yammacin ƙasar nan ne, bata kula da arewa ba. To yanzu bayanan Bashir Dalhatu sun ƙara jaddada gaskiyar abin da Kwankwaso ya fito da shi. To ina nema ni dai kam gaskiya fi sabilillahi a sake zuwa a sami shugaba Bola Ahmed Tinubu a matsayin ƙungiya na dattawan arewa, kar su yi ƙasa a gwiwa, su riƙa zuwa suna ƙara tunatar da shi, domin kaga magana ta gaskiya ba mulki da za a yi ba shugaba da zai zo da bai da cabal fa. Mai yiwuwa 'yan cabal ba sa bari ma ya samu labarin ainihin abubuwan da ake yi a ƙasa da waɗanda aka yi da wanda ba a yi ba. Saboda haka su nemi su ƙara zuwa wurin shugaban ƙasa, su tuntuɓe shi, su nuna mishi abubuwan da ke ƙasa, su nuna mishi irin alƙawuran da ya yi wa shiyar arewa da kuma muhimmancin cika wa'annan alƙawuran, tunda nan gaba kaɗan shekaru 2 da suka rage nan za a yi zaɓe a wannan ƙasa, shekara 2027 za a sake zaɓe. Da yawan mutane za su fito su tsaya takara. Ni da kai dai kan mun yi alƙawalin ba ma zama 'yan siyasa saboda Ko Zango zai zama ɗan siyasa, shi ma zai tsaya takara.
Sani ba kila ko shi
Ban da kuɗin.
A cikin zai banki kai ma ka ciwo bashi.
Ya ba za su ba da ba.
Je ka ci bashi a banki.
Ba za su ba da ba. Ba za su ba da ba.
To shi Zango ina ganin kila ba maki shi akwai nahin da ke akwai tunanin da yake.
Kamar yadda ta ce ne, abinda shi shugaban ACF ya ce yana da gaskiya, saboda gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Amma kamar kuma yadda muka tattauna a baya shine cewar mu ma kanmu muna da laifi, kamar yadda wannan abinda ofishin jakadanci na Amerika ya bayyana. Shin su waye gwamnoninmu, me suke yi mana? Kamar yadda nake cewa yanzu a ce a arewa takin zamani ya gagari manomi, kuma sai mu jira sai Tinubu ya zo ya bamu. Saboda haka gaskiya ana neman abin nan mu ma da kyau in aka ga cewar shi abin da tun da duk ƙasar nan tamu ce mu duka. Saboda haka in aka ga cewar shugaba yana kaucewa, ya mai da wasu 'yan mowa, wasu 'yan bora, kamata a fuskanta da shi. Amma mu ma kamata a yi mu binciki kanmu, mu ce eh gashi, kamar yadda Malam Ɗahiru yake cewa shi kanshi shugaba Tinubu ya faɗi wa gwamnonin nan cewa da Allah kuna samun kuɗin nan, ku Ku agaza wa mutanen ku ne suke ba ma wanda ake ba su ba na local government sun ansa sun abin da to za a ci gaba.
To na su kallon mu duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Wutar Daji na wannan rana. A madadin ta Madina Dauda wata yi jawabi na ƙarshe, sai kuma Yusuf Zango. Can gefe kuma akwai Dahiru Hassan Kera, ni Amin Dahiru shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a ci gaba da kasancewa da wannan shiri na Wutar Daji da kuma sauran shirye-shiryen da muke gudanarwa a wannan tasha ta Twilight Africa TV. Wata tasha wacce ta yi fice wajen bincike da nazari har ma da bankaɗo manyan laifuka da ake yawan aikatawa cikin ƙasa Najeriya da ma nahiyar Afirka baki ɗaya. Da haka ne muke cewa mu jima da yawa.